رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه.
Tijjani kar ka shigo.
اللهم احفظ شيخنا وبارك في عمره ومتعه بالصحة والعافية وحفظه من كل سوء ومكروه. أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله وإياه: عن عائشة رضي الله عنها قالت: أعدلتمونا بالكلب والحمار، لقد رأيتني مضطجعة على السرير، فيجيء النبي صلى الله عليه وسلم فيتوسط السرير ويصلي، فأكره أن أسنحه وأنصل من قبل رجلي السرير حتى أنصل من لحافي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi. Yau muna 19 ga watan Zulqa'ida, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1446, wanda kuma yake daidai da 17 ga watan 5 miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin wannan littafi mai suna التجريد الصريح لأحاديث الجامع الصحيح، واللفر أبو العباس أحمد بن عبد اللطيف الزبيدي رحمه الله تعالى. Wannan shine darasinmu na 251 a cikin wannan littafi mai albarka. A yau za mu yi karatu ko za mu fara karatu cikin hadisin na Aisha radiyallahu ta'ala anha. Imam al-Bukhari ya fitar da wani hadisi a cikin Kitabus Sala, babu as-salatu ila sarir, sallah da yin sitira da gado. Yace an Aisha radiyallahu anha qalat: a'daltumuna bil kalbi wal himar, laqad ra'aytuni muttaji'atan 'ala as-sarir, فيجيء النبي صلى الله عليه وسلم فيتوسط السرير فيصلي، فأكره أن أسنحه فأنسل من قبل رجلي السرير حتى أنسل من لحافي. Nana Aisha take cewa: a'adaltumuna bil kalbi wal himar, yanzu kwa daidaita mu da kare, ku daidaita mu da jaki. Laqad ra'aytuni muttaji'atan 'ala sariri, na ganni a kwance akan gado, fa yaji'u an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, fa yatawassatu as-sarira, sai ya wato sai ya zama ya tsaya a tsakiyar gadan, fa yusalli, sai ya yi sallah. Fa akrahu an usannihahu, sai in ji bai dace in fuskance shi ba, ko in miƙe tsaye in fuskance shi. Fa an sallu min qibali rijlai sarir, sai in janye jikina, in zame jikina ta ɓangaren ƙafafuwan gadon, hatta an sallami lihafi, har in janye jikina daga cikin mayafina. Wani hadisi, kamar da muka ce, Imam Bukhari ya fitar da shi a nan a ƙarƙashin wannan babi na as-salatu ila sarir, wanda yana magana ne akan sutura. Daga cikin abubuwan da wataƙila za a yi tambaya akan cewa za su iya zama sutura shine gado idan mutum zai yi sallah.
A cikin wani hadisin waɗannan abubuwa suke. Imam Muslim ya fitar da shi, shi ma a Kitabus Sala. Abu Dawud shi ma ya fitar da shi a Kitabus Sala, haka nan Nasa'i da wasu daga cikin malamai kamar Imam Ahmad, Al-Baihaqi duk sun fitar da wani hadisi. Hadisi ne mashhuri. Hadisin riwayar da Imam Al-Bukhari ya kawo, wannan riwayar Aisha, riwayar Al-Aswad ibn Yazid. Riwaya ce ta Al-Aswad ibn Yazid Al-Kufi daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, inda ya ji ta tana faɗar wannan. A faɗarta da ta ce a adaltumuna, shin kun daidaita mu? A ruwayar Masruq ibn al-Ajda, ashabbahtumuna, shin kun kwatanta mu? Da tashbihi da ta'dili duk abu ɗaya ne. Kun daidaita mu, kun kwatanta da kare da jaki. A ruwayar Ali ibn Mushir ya zo da lafazin ja'altumuna kilaban, ki da mace, shine sai ta faɗi wannan maganar, shabbahtumuna bil huburi wal kilab. A ruwayar Muslim, ruwayar Abi Hafs, Abi Bakr ibn Hafs daga Urwa yake cewa Aisha radiyallahu ta'ala anha ta yi tambaya, take cewa ma yaqta'u salah, sai aka ce da ita, sai Urwa yake cewa da ita al-mar'atu wal himar. A ruwayar Abdurrazzaq a cikin Musannaf daga Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai ke cewa Aisha tana cewa qarantumuni ya ahlal Iraq bil kalbi wal himar, ko bil kalbi wal himar, ya ku mutanen Iraki kun daidaita ni, wato a matsayina na mace kun daidaita ni da kare da jaki. Tana ishara ne zuwa ga hadisin Abu Dharr wanda mutanen Iraki suka ruwaito, wanda za mu zo kansa insha Allah cikin karatu, inda aka ambaci waɗannan abubuwa guda uku cewa suna yanke sallar wanda duk suka wuce ta gabansa, duk masallacin da suka wuce ta gabansa. To shi da sai ta yi wannan maganar ala sabilil inkar, tana ganin cewa hukuncin da aka fahimta daga hadisin ila ba a fahimce shi daidai ba, domin ita gashi tana sallah, annabi yana sallah, ita kuma tana kwance a gabansa, ita kuma mace ce. Aka ce mace tana yankewa mai sallah sallarsa in ta wuce ta gaban, to ita ga ta ma ba ma wuce ba, zaune take gaba ɗaya a gabansa, kwance take a gabansa. Saboda haka sai take ganin hadisin ba a fahimce shi yadda yake ba. Na farko cikin matsalolin da za mu bayani a kansu shine matsalar farko da shi Imam Bukhari ya yi babin saboda ita, shine as-salatu ila sarir. Shin za a iya yin sutura da gado? Wannan hadisi dalili ne ƙarar da yake nuna cewa gado zai iya zama sutura. Shine babin da Imam Bukhari ya kulla a nan. Wasu daga cikin malamai suka ce to ai hadisin baya nuna cewa wasu daga cikin malamai suka ce hadisin ƙarar yana nuna haka, wato ba da ita yayi sutura ba, da gado yayi sutura, saboda akwai gadon yana da kafafuwa, domin gadon su a wancan lokaci ba wai kafafuwa huɗu ba ne, kafafuwa watakila ba kafafuwa iya huɗu ba ne, ta yi a samu huɗu a gaba huɗu a baya. Saboda haka akwai kafafuwan gadon wanda su za su zama tamkar suturarsa, ita kuma kamar tana bayan suturar ne, tunda ita tana kan gadon ne. Saboda haka kamar yayi sutura ne da kafafuwan gadon wanda shine gadon kansa, sannan ita kuma tana bayan sutura ne, ba tana gaban, ba da ita yayi sutura ba. Saboda haka da yawa daga cikin malamai, ko in ce ma duka malamai, ba wani saɓani akan cewa gado zai iya zama sutura. Duk wani abu mai tudu da za ka iya sallah ka sa shi a gaba zai iya zama maka sutura. Saboda haka kujera za ta iya zama sutura. A baya can mun yi maganar alba'ir, hadisin da muka karanta, za ka iya yin sutura da abin hawanka, mai dabba ce ko kuma ƙarfe ne, duk zai iya zama sutura. Saboda haka gado ma zai iya zama sutura. So ba wani saɓani da na gani game da wannan cewa wani ya ce ba zai iya, ba za a iya sutura da shi ba. Matsala ta biyu shine as-salatu khalfan na'im. Za a iya yin sallah a yi sutura da mutum yana bacci, tunda yana bacci Sai ka tsaya ka yi sutura da shi, ka sa shi tsakaninka da alƙibla. Yawancin malamai abin da suka ce babu laifi, la ba'as, la ba'sa bis salati khalfan na'im, mai bacci ya zama shine suturarka. Kuma suka yi hujja da wannan hadisi, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha. Shine Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, jalladi na 1, shafi na 491 da biyu, yake cewa wa fihi anna as-salata ila an-na'imi la tukrah. Wannan hadisin ya nuna cewa babu laifi dan an yi sallah an yi sutura da mai bacci. Yace akwai hadisai da suka zo waɗanda suke nuna cewa kada a yi sutura da mai bacci ko wanda yake zaune yana hira, ka a yi sutura da masu hira ko kuma masu bacci. Ce to amma hadisai ne duka waɗanda ba su inganta ba, kamar yadda za mu bayanin su. Kuma ko da ma sun inganta, Ibn Hajar ya ce wannan hadisan za a fahimce su ne akan yayin da ya zanto akwai abin da zai shagaltar da kai, zai ɗauke maka hankali, yayin da kai sutura da abin da zai riƙa ɗaukan ma hankali. To wannan shine suke cewa makaruhi ne, kada ka yi sutura da abin da zai riƙa ɗaukan hankalinka. Ya ce abin da yake nuna halaccin yin haka in ya zanto babu abin da zai ɗau hankali, hadisin Aisha wannan da muka karanta, domin ita ce tana ke ba da labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah tana kwance a gabansa, har ma zai yi sujjada sai ya taɓa ƙafarta sannan ta janye ƙafarta sannan ya yi sujjada. A wata ruwaya wacce tana cikin Sunan Abi Dawud, tana cikin Sahih Bukhari, cikin wannan hadisi take cewa wal buyutu yawma idhin laysa fiha masabih. A lokacin da abin ya faru gidaje babu fitilu. Farko Larabawa ba su san su yi fitilu a gidajensu ba, saboda haka cikin duhu ne, kaga babu wani abu da zai ɗauke masa hankali. Ko da tana kwance a gabansa ba ta ɗauke masa hankali ba, dan ba maganin ta yake ba, a cikin duhu ne. Kuma wannan ba zai zama ya ci karo da cewa yana taɓa ta ba. Idan zai yi sujjada yana taɓa ƙafarta don ta janye ƙafarta ya sujjada, ba zai ci karo da wannan ba, domin shi sallallahu alaihi wasallam ba a kawowa a rai cewa akwai wani abu da zai shagaltar da shi cikin sallarsa ko ya ɗauke masa hankali. Saboda haka ko da ya taɓa ƙafarta don ta janye, wannan ba abu ne da shi a matsayinsa a haƙƙinsa zai shagaltar da shi ba, sai dai ko kai in zai shagaltar da kai to ka kai. Kai ma kuma in ba zai shagaltar da kai ɗin ba, kai ma ya halatta kai. Take cewa fa akrahu an usannihahu fa ansallu min qibali rijlayya. Saboda haka sai in ga bai dace in bai wato in tashi a gabansa ba. An usannihahu ay akrahu an azhara lahu wa amurra bayna yadayhi. Sai ga bai dace in tashi in bayyana gabansa ba, in wuce ta gabansa yayin da ta so tashi ta bar gadon. Domin a lokacin da yake sallah ta kuma tana gicce haka a gabansa, shi kuma ya sa ta a tsakiya ko ya tsaya a tsakiyar ta yana sallah. To in ta tashi za ta fita domin wani buƙatar ta, za ta iya wuce ta gabansa, kuma sai ta miƙe a gabansa. Saboda haka sai ta ga ba haka ya dace ba. Tana cikin mayafinta sai ta janye jikinta, ta janye jikinta har ta zare ta can kafar gadon, sai ta zare ta fita ba tare da ta miƙe tsaye ba. To kaga wannan yana nuna maka cewa tashin nata ta ce za ta wuce ta gabansa zai ɗau hankalinsa. Ashe ana buƙatar a yi abin da a yi suturar da ba za ta ɗau hankali ba, ba za ta ja hankalin mai abin nan ba. Shi yasa a wani lafazin da yake cikin Sahih Bukhari ya ce take fa akrahu an ajlisa fa udhi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai in ji bai dace in tashi zaune ba domin zan cutar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna kenan in tana zaune zai fi matsala akan in tana kwance. In tana zaune za ta fi jan hankali akan in tana kwance tana bacci. Ba ma zahirin hadisin yana nuna cewa jan hankalin shine abin da za ta riƙa yi na sukurniya, ta motsa nan ta motsa nan, yayin da ta zanto ta miƙe zaune Wataƙila ta juya nan, ta mataɓa nan, ta jawo wannan, wannan shi zai ɗau hankalin, ba wai kawai zaman nata ba. Ba wai kawai zaman nata ne zai ja hankali ba ko zai shagaltar da mai sallah ko ya ɗau hankalinsa, illa in motsin da za ta yi. To kaga idan ya zanto a zaune in ta yi motsi zai ja hankalinsa, kamin babu aula almurur, wucewa. Wucewa zai fi jan hankali sama da zama a guri guda. A ruwayar Nasa'i daga Al-Aswad ibn Yazid take cewa fa akrahu an aquma fa amurra bayna yadayhi fa ansallu silalan, sai in ga bai dace in tashi in wuce ta gabansa ba, sai in janye jikina, in zama jikina har in fita. Ibn Battal alaihi rahmatullah cikin sharhin Sahih Bukhari ƙarshen wannan hadisin yake cewa kariha ta'ifatun min al-ulama as-salata khalfa an-na'im. Wasu daga cikin malamai suna ga makaruhi ne mutum yayi sutura da mai bacci, yayi sutura da mai bacci. Me yasa suka karhanta? Saboda zai iya ɗaukan hankalinsa da wani abu da zai iya faruwa yayin da mai baccin yake bacci, ko ya ja hankalinsa, ko ya shagaltar da shi, ko ya sa shi dariya, abin da zai bata masa sallah ma gaba ɗaya. Domin a cikin baccin zai iya yin wani abu ko ya yi wani mafarki wanda zai ba shi shi kuma mai sallar dariya, kaga daga nan sallar sa ta ɓaci. Sai suka ce gudun kada haka ta faru, sai suka ce makaruhi ne a ce mutum ya yi sitira da mai bacci. Wannan shine ra'ayin Imam Malik, gabaninsa shine ra'ayin Tawus almajirin Abdullahi dan Abbas da kuma Mujahid ibn Jabr, shi ma almajirin makaranta Abdullahi dan Abbas da Imam Malik. Su suna ganin makaruhi ne kai sitira da mai bacci. Malik yana cewa, kamar yadda Ibn Battal ya hikaito, yana cewa la yusalli ila na'imin illa an yakuna dunahu sutra. Kada mutum yayi sallah yana mai wato yin sutura da mai bacci, sai dai in akwai sutura a tsakaninsu, sai in ya sa sutura a tsakaninsu. Wanda wannan shine kuma qaulun Tawus, kuma shine qaulun Mujahid. Mujahid yana cewa usalli wara'a qa'idin ahabbu ilayya min an usalli wara'a na'im. In yi sallah a gaban mutumin da yake zaune na yafi soyuwa gare ni, wato na fi san a ce in yi sallah in yi sutura da na zaune akan in yi sutura da mai bacci. To kaga a nan idan har ya zanto shagala ce ko abin da zai ɗau hankalinka shi zai hana a yi suturar da mai bacci, to wanda yake zaune min babu aula, wanda yake zaune min babu aula, domin wanda yake bacci ba zai ɗau hankalinka ba musamman akan wanda yake zaune. Wanda yake zaune musamman yana zaune watakila ko ya ɗau wayarsa ko ya yi wani abu ko ya kalle ka yi wani murmushi, kai ma dariya ta kama ka, ko wani abu ne zai fi jan hankalinka fiye da wanda baccinsa yake bai ma san kana yi ba. Amma su a nan suna cewa, shi Mujahid yana cewa usalli wara a qa'idin ahabbu ilayya min an usalli wara na'im. Me yasa ya fifita yin sallah a gaban wato wanda yake zaune akan wanda yake maganarsa? Ba ta'lilin bai fito min ba gaskiya, ta'lilin ta bai fito min ba. Sannan in aka ce sukurniya ta ce ake gudu za ta ɗau hankalin abin nan, Imamu Malik da ya ce a sa sutura, in mutum yana bacci a gaban ka dan ka sa sutura ba za ka fasa ganinsa ba, ba za ka daina ganinsa ba. Saboda haka ta'lilin hana cewa ga dalilin karhantawar bai bayyana gare ni ba. Shi yasa Ibnu Battal lokacin da ya kawo ra'ayin Maliku da na sauran waɗanda suke goyon bayansa, sai ya ce wal qawlu qawlu man ajaza zalika lis-sunnati thabita. Yace magana a nan ita ce maganar wanda ya halatta haka saboda tabbatacciyar sunna. Wato idan sunna ta zo kuma shikenan maganar kowa za a je ta a gefe. Duk da cewa Ibnu Battal ba maliki ne, malamin malikiya ne da dadde, ba ma na yanzu ba, ƙarni na shida kuma na biyar, ƙarni na biyar. Amma ya fi ganin tun daga sunna ta tabbata annabi ya yi sallah Aisha na kwance gabansa. Saboda haka tun da sunna ta tabbata, kaga maganar kowa kuma sai a jingine ta a guri guda.
Saboda haka sai ya rinjayar da wannan. Wasu da suke karhanta abin suna hujja da hadisi ne, shi ne hadisin da Abu Dawud ya fitar a cikin sunan ɗinsa a ƙarƙashin babu as-salati ila al-mutahaddithin wan niyam, ya masa taki da wannan ta matashiya, sallah zuwa ga masu, wato sallah a gaban waɗanda suke hira ko kuma waɗanda suke bacci. Wasu ne suke bacci, ka sa su gaba ka yi sallah, ko kuma suke hira ka sa su gaba ka yi sallah. Sai ya rawaito hadisin ta hanyar wani da ake ce masa Abdulmalik ibn Muhammad ibn Ayman, shi kuma daga malaminsa Abdullahi ibn Yaqub ibn Ishaq, shi kuma amman haddathahu, daga wani wanda ya bashi hadisin, shi kuma daga Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi, yake cewa na cewa wato Umar dan Abdul Aziz, Abdullahi dan Abbas ya gaya mu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tusallu khalfan na'imi wala al-mutahaddith, la tusallu khalfan na'imi wala al-mutahaddith, kar ku yi sallah a bayan mai bacci ko mai hira, kar ku sa wani yana hira ku yi sallah, ku sa shi gaba ku yi sallah, ko ku sa mai bacci gaba ku yi sallah. To wasu suna karhantawa saboda wannan hadisi, saboda wannan hadisin. Amma hadisi ne mai rauni sosai, hadisi ne da'ifun jiddan, mai rauni ƙwarai da gaske. Shi Abdul Malik ibn Muhammad ibn Ayman da malaminsa Abdullahi ibn Yaqub dukkaninsu ba a san su ba, majhulai ne. Saboda kaga hadisansu ba za su karbu ba. Sannan malamin shi majhulin, shi malamin nasa, malamin wato da ɗalibin da malamin duk majhulai ne. To shi kuma majhulin malamin shi kuma ya ji daga wani mubahami da bai faɗi kowaye ba. Kaga hadisi daga majhuli daga majhuli daga mubahami. Mubahami shine an man haddathahu, shi daga wanda ya bashi hadisi, waye shi bai gaya mana ko shi waye ba. To amma malamai sun ce tana yiwa wannan da ya ce cewa ya bashi hadisin shine Abul Miqdam Hisham Ibn Ziyad, saboda a Ibn Majah ya fitar da shi wannan hadisi ta hanyar Zaid ibn Hubab daga Abil Miqdam daga Muhammad ibn Ka'ab daga Ibn Abbas. Saboda haka malamai suka ce to wannan shine wanda bai faɗi sunansa ba, amma shi ya yake yanzu da aka ji shi wane ne, shi ko matruk ne, wa yasashe ne, malamai sun yi watsi da shi. Wataƙila ma saboda haka ne ma suka ɓoye shi a wancan isnadin, aka ce an man haddathahu, saboda in aka faɗi sunansa zai zama an ƙara tsanar hadisin. To shi ma Abul Miqdam ana ganin tsakaninsa akwai wani majahulin har ila yau, akwai wani rawi majhuli, kamar yadda yake cikin muqaddimar Sahih Muslim yake cewa ya ji daga malaminsa Al-Hasan ibn Ali al-Hulwani yake cewa ra'aytu fi kitabi Affan hadith Hisham Abi al-Miqdam, yace naga hadisin Hisham Abu al-Miqdam, shi wannan malamin, ce naga hadisin sa a cikin littafin Affan. Affan shine Affan ibn Muslim as-Saffar, malamin Imam Ahmad. Yace naga hadisin sa a ciki, sai na ganshi yana ruwayar sani an rajulun yuqalu lahu Yahya ibn Fulan an Muhammad ibn Ka'ab. Kaga akwai wani mutum da ba a ambace shi ba. To sai ya ci cewa Affan, innahum yaquluna inna Hishaman sami'ahu min Muhammad ibn Ka'ab. Wasu suna cewa hadisin nan fa Hisham Abu al-Miqdam ya ji shi daga Muhammad ibn Ka'ab. Sai ya ce to ai wannan shi ya jawo masa bala'i. Asali ga daga gun wanda ya ji hadisin, amma daga ƙarshe sai yake tunkuɗa gurin wanda ya ji hadisin, kawai sai ce ya ji shi kai tsaye daga Muhammad ibn Ka'ab. To wannan ta ja aka watsar da shi. Ala ayi halin hadisin malamai sun ittifaki akan raunin sa, kamar yadda Imam an-Nawawi a cikin littafin sa Khulasa yake cewa ittafaqu ala dhafi. Hadisin malaman hadisi sun yi ittifaki ba saɓani akan cewa hadisi ne mai rauni. Haka nan Al-Hafiz al-Mizzi a tarjamar Abdul Malik ibn Muhammad ibn Ayman ya raunana hadisin. Haka nan Al-Iraqi shi ma ya raunana hadisin. Haka nan Ibn Hajar Al-Asqalani shi ma ya raunana hadisin. Al-Iraqi a cikin littafin sa Tarh at-Tathrib kuma ya hikaito cewa Khattabi, Abu Sulaiman al-Khattabi, shi ma ya raunana hadisin, ya ce bai inganta ba. Shi Khattabi ma yana cewa akwai wasu mutane guda biyu waɗanda su ma masu rauni ne, sun ruwaici hadisin daga Muhammad ibn Ka'ab, su ne Tamam ibn Bazir da kuma Isa ibn Maimun, wanda dukkaninsu malamai sun soke su, sun ma rawaito hadisin daga su ma Muhammad ibn Ka'ab. Saboda haka hadisin ta kowace hanya bai inganta ba. Haka nan Abdul Karim Abu ibn Abi al-Bukhari Abu Umayya al-Basri shi ma ya rawaito hadisin, shi ma kuma malami ne da malamai suka soki lamirinsa. Wannan irin hadisin an ruwaito shi daga Abdullahi dan Umar kamar yadda yake cikin littafin Al-Kamil na Ibn Adi. Haka nan an ruwaito shi daga hadisin Abu Huraira kamar yadda yake cikin At-Tabarani, Al-Mu'jam al-Awsat na Tabarani, kuma dukkanin su ruwayoyi ne masu rauni ƙwarai da gaske. Shi yasa Ibn Hajar a maganarsa ta baya yake cewa hadisai ne masu rauni, haka ba za su iya cin karo da wannan hadisi na Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka yi ittifaki akan ingancin sa ba, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah tana kwance a gaban sa tana bacci. Wanda suka karhanta sallah bayan na'im, wato mai bacci, Imam al-Bukhari a cikin littafinsa Sahih ya kawo cewa yawancinsu sun karhantawa ne saboda ganin cewa zai iya ɗaukan hankalinsa. Wanda ita ce illar kawai, kamar yadda yake cewa a cikin Bukhari, Imam al-Bukhari a cikin sahihinsa yake cewa wa kariha Uthman an yastaqbila ar-rajula wa huwa yusalli. Uthman ibn Affan yana ga makaruhi ne mutum ya sanya wani gaba yayi sallah, ya sanya shi gaba yayi sallah, wato tsakaninsa da alƙibla, yake cewa makaruhi ne. Sai ya ce wa inna ma hadha idza ishtaghala bihi, wannan idan zai mutumin zai ɗauke masa hankali, amma idan ya zanto ba zai ɗauki hankalinsa ba, to wannan babu damuwa, ba komai. Shine yake cewa fa amma idza lam yashtaghil faqad qala Zaid ibn Thabit ma balaitu inna ar-rajula la yaqta'u salata ar-rajul. Amma idan ba zai shagaltar da shi ba, Zaid ibn Thabit shi ma sahabin Annabi ne, yake cewa ban damu ba, ban damu ba, mutum dan yana zaune a gabanka ba zai yanke maka sallah ba. Saboda haka dan ka taho ka yi wato sutura da sahun da yake mutumin da yake gabanka a sahun gabanka babu komai. Ko ka shigo masallaci wani yana zaune yana karatun Alkur'ani ya ba da baya, ka tsaya bayansa ka yi sallah, ka yi sutura da shi, wannan babu komai da ba zai ɗauki hankalinka ba. Amma ya zanto akwai abin da yake yi da zai ɗauki hankalinka, ya zauna amma waya yake yi, yana hira da wani, abu shakka in ka sa shi a gaba zai dinga jan hankalinka, kuma ba za ka samu nutsuwar da ake so ka samu ba. Kuma duk abin da zai ja zai shagaltar da mutum lokacin da yake sallah, ana son ya kauce masa yayin da zai yi sallah. Duk abin da zai shagaltar da shi ya ɗau hankalinsa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cire rigar da take jikin saboda zanen da yake jikinta yana ɗaukan hankalinsa. Zane ne kawai aka yi dan layi layi. To wannan saboda layi layi kawai da yake jikinsa ya ce ya cire ta, ya ce a kawo masa wanda babu a jikinta. Kaga min babu aula da ya zanto akwai wani abu ko wani hoto ko wani rubutu ko wani sauti, wani zai sanya TV a gabansa yana sallah. Irin wanda suke sauka a hotel da talabijin tana yi sai ya sa ta gaba a kunna, kuma ya abu da wani bol ce ma ake yi, kuma mayan bol ne, kuma ya zo ya sa ta gaba yana sallah. Kai ka san za inda sallah za ta je. Duk wani abu da zai ja hankalinka to bai kamata ya zanto ya zama a gabanka ba lokacin da kake sallah. To shi yasa al-Khattabi yake cewa amma as-salatu lil mutahaddithin faqad karihaha ash-Shafi'i wa Ahmad min ajli anna kalamahum yushghil al-musalli. Yace sallah a gaban masu hira, Imam Ahmad da Imam Shafi'i sun ce makaruhi ne, ce ba bai dace ba saboda zai su riga ɗaukan hankalin mai sallah. Wa kana Ibn Umar la yusalli khalfa rajul yatakallam illa fi yawm al-jum'ah. Abdullahi dan Umar baya yadda yayi sallah a gabayan mutumin da yake hira yake maganganu sai dai ranar Juma'a. Ranar Juma'a kuma wani abu ne da ba yadda ya iya saboda cikar cikowatar jama'a.
Amma in ba haka ba baya yadda. Ibn Battal ya yi magana akan sutura da mace, mutum ya yi sutura da mace, yake cewa da yawa daga cikin malamai, da yawa daga cikin masana suna ganin makaruhi ne mutum ya yi sutura da mace a sallah. Ya hikaito cewa Malik ya faɗa fil mukhtasar, ce ƙala Malik fil mukhtasar. Me yake nufi da al-mukhtasar? Eh? Qala Malikun fil mukhtasar, mukhtasar al-khalil, eh, mudawwana. Wannan kitabu mukhtasar ma laysa fil mukhtasar. Akwai littafin Ibn Sha'ban, sunan shi Mukhtasar Qawli Malik mimma laysa fil Mukhtasar al-Kabir li Ibn Abd al-Hakam. Ibn Sha'ban shine mai littafin. Ibn Sha'ban ya rasu shekara 355. Ya tattara maganganun Maliku waɗanda ba sa cikin littafin al-Mukhtasar al-Kabir na Ibn Abd al-Hakam, sai ya tattara su, sai ya kirawo shi Mukhtasar Qawli Malik Ibn Anas mimma laysa fi al-Mukhtasar al-Kabir li Ibn Abd al-Hakam. Yawa, to shine sai suka takaita shi, ko su fil mukhtasar, ko su ce qala fi mukhtasar ma laysa fil mukhtasar. Yawanci Almazari a Sharh Talqin yakan kawo shi da wannan sunan. Hakanan Ibn Rushd al-Jadd cikin littafinsa Al-Bayan wa Tahsil yakan kawo shi da wannan sunan, Mukhtasar ma laysa fil mukhtasar. Maganganun Imam Malik ne a ciki. To shine yake cewa qala Malikum fil mukhtasar, ay kama fil mukhtasar, la yastatiru bil mar'ati wa arju an yakuna sutratu bis sabiyyi wasi'an. Imam Malik ya ce kada ka yi sutura kai masallaci da mace, kakka yi sutura da mace, amma ina ganin in yaro ne ƙarami da sauƙi ba laifi, in yaro ne ka iya sutura da shi, amma ban da mace. Haka nan wa qala fil majmu'a. To ita kuma al majmu'a fa, ita kuma al majmu'a ita kuma wacce ce? Al majmu'a na Ibn Abdus. Ibn Abdus yana da littafin al majmu'a, duk da littafai ne yanzu babu su, amma asali littafai ne da suka tattara maganganun Malik. Shi Ibn Abdus ya ji su daga wajen Suhnun, shi kuma daga rijalin ar-rijali Malik an Malik. Malik yake cewa wala yusalli wa bayna yadayhi imra'atun, kada mutum yayi sallah yayi sitira da mace, wa in kanat ummuhu aw ukhtahu, ko da babarsa ce ko 'yar uwarsa, illa an yakuna dunaha sutra, sai dai in akwai sutura tsakanin shi da ita. Haka nan Imamu Shafi'i yana cewa kada mutum yayi sutura da mace ko da dabba. Ibn Battal a cikin maganganunsa yana nuna cewa suturar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya da Aisha wataƙila min khasa'isi, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya yin abin da ba kowa ya halitta yi ba, saboda shi yana da wata sifar da ba kowa ke da irinta ba. Kamar yadda Aisha radiyallahu ta'ala anha da take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sumbantar matarsa yana azumi. Aka tambaye ta cewa ai ta cewa ayyukum kana yumliku irbahu, waye cikin ku zai iya riƙe sha'awarsa, waye zai iya riƙe sha'awarsa kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai yi. Saboda haka shine Ibn Battal yake cewa wa wajhu karahiyatihim lidhalika wallahu a'lam li anna as-salata mawdu'atun lil ikhlas wal khushu'. Ce wataƙila abin da yasa malamai suka karhanta mutum ya yi sutura da mace, suka ce saboda ita sallah wataƙila kasancewar sallah aba ce da ake son a nutsu a cikinta, a samu khushu'i, a samu ikhlasi. Wal musalli khalfa al mar'a, amma wanda zai sanya mace gaba yana sallah, annaziru ilaiha, kuma yana kallanta, suka ce yukhsha alaihi al fitnatu biha, ana jin tsoron ta fitine shi. Wal ishtighalu an as-salati bi nadarihi ilaiha, ya shagala ga barin sallar ta hanyar duba zuwa gare ta, wato kallanta ya sa ya ɗauke masa hankali, ɗauke masa hankali akan sallarsa.
Lianna an-nufusa majbulatun ala dhalika, don an halicci dan adam akan wannan. Yana lin-nasi hubbu shahawati min an-nisa. Saboda haka Allah ya halicci dan adam da wannan. To gudun kada ka yi abin da zai jawo maka wata fitina a cikin sallarka, har ladan sallar kai ragu, sai suka karhanta hakan. Yace wan nasu la yaqdiruna min milki arabihim ala mithli ma kana yaqdiru alayhi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Mutane ba su iya danna zuciyarsu ba ko bukatarsu kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai yi. Falidhalika sallahu wa khalfa al-mar'ati, saboda haka shi yayi sallah ya sa mace gaba. Hina amana shughla balihi biha, yayin da ya tabbatar ba ta ɗauki hankalinsa ba. Walam tushghilhu an salati, ba za ta shagaltar da shi ga sallarsa ba. Amma muka duba maganar Maliku da ya ce cewa wa in kanat ummuhu aw ukhtuhu, wa in kanat ummuhu aw ukhtuhu illa an yakuna dunaha sutra. Me za mu fahimta tun da ce ko babarsa ce ko kaga magana sha'awa ba ta zo ba, yarsa, babarsa, kakarsa, duk magana sha'awa ba ta zo ba. Amma Imam Malik ce kai yayi ko da matarsa ce, ko da ƴar uwarsa ce, ko babar shi ce. Me yasa ya faɗa haka? Eh? Dan ya rufe ƙofar. Dan ya rufe ƙofar. Shi yasa ya ce watakila wannan illa togaciyar da yayi ta zanto togaciya ce da take komawa zuwa ga ƴar uwarsa da matarsa, illa an yakuna bainahu wa bainaha sutra, da zanto babarsa ko abin nan, tunda in matarsa ce dan ya kawo wani dan kereren kara ya sa a gabansa, ba zai kare ta ba, ba abin da zai hana ya shagalta da ita, suturar da zai sa ba ta hana shi, in dai ba labule zai zo ya ɗaura ba, sa suturar da za ta kare ta. Amma duk da haka al-Iraqi a cikin Tarh at-Tathrib sai wa Ibn Battal ta'aqqubi akan wannan, ya ce amma zaka iya cewa annal asl adam at-takhsis hatta yasiha ma yadullu alayhi. Wani ya zo ya ce wannan khususiyya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya ce wannan khususiyya ce ta manzon Allah, ya ce wannan abu ne da yake buƙatar dalili. Shi al-aslu shine at-ta'assi fi af'alir rasul sallallahu alaihi wasallam. Idan Annabi yayi wani abu aka gani, shi al-aslu shine ai koyi da shi. Yanzu ita na Aisha ta kawo wannan ne fi ma'arid al-ihtijaj, abu giran da take kafa hujja. Idan ya zan wani abu ne da yake banci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ba za ta yi hujja da shi ba. Tun ba zai zo ya auri mata biyar, shida, bakwai ya ce zai hujja kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ba. Saboda me? Saboda wannan khususiyarsa ce. To amma tun da hana Aisha ta kawo abin a babin hujja, ita bata fahimci khususiyya ba. Kuma al'aslu shine ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam abin koyi ne da shi a cikin su, sai in an samu dalilin da ya nuna cewa wannan abin ya taƙaita gare shi. To in aka ce an taƙaita shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya auren sama da mace ɗaya, zai iya auren mace ba sadaki. Kai ba za ka auri mace ba sadaki ba. Shi yasa Allah ce khalisatan laka min dunil mu'minin, kai kadai banda sauran mu'mini. Ita ce alwahiba, matar da ta ba da kanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi zai iya aurenta. Wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi in arada an-nabi an yankiha khalisatan laka min dunil. Saboda haka shi wannan kaga nassi ya zo karara aka ce shi kadai banda sauran mu'mini. To duk abin da ba a yi togaciya ba, in wani ya zo ya ce khususiyar Annabi ce sallallahu alaihi wasallam, babu dalilin da ya nuna khususiyya, to ba za a karɓa ba. Shi yasa al-Iraqi ya ce to a nan wani zai iya cewa wannan abin da ya faru na Annabi sallallahu alaihi wasallam khususiyarsa ce, yana buƙatar dalili. Musamman ma idan muka dubi Aisha radiyallahu anha tana hujja da wannan aikin ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba za ta yi hujja ba kuma da abin da ya zanto khususiyar ma'aiki ce sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna mana yadda matan Annabi sallallahu alaihi wasallama suka zanto wato madogara ce, suka zama matata ce ta sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubuwan da suka faru A gida, a cikin ɗaki, tsakaninsu da shi, banda su, banda shi sai Allah, ba wanda ya gani. To ta wajensa aka samu wannan labari. Yana cikin hikimar ma da ta sa Annabi ya auratayya da yawa, saboda sunnoninsa na cikin gida wanda wani ba zai iya tsinkayo su ba, su zo su ba da labarinsu. Duk wannan irin abubuwan da suka riƙa faɗa ne cikin tattaunawa ne take ba su wannan labarin. Ba cikinsu wanda zai iya zuwa, ba wani sahabi, la Abu Huraira wala Ibn Umar wala Abu, ba wanda zai iya zuwa cikin ɗakin Annabi tsakar dare ya game ki. Amma ina na Aisha tana ɗakin suke ce to gashi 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 abin da Annabi yake. Wannan ita ce sunna da Allah ya haramta wa ‘'yan tatsina ita. Allah ya haramta musu wannan ni'imar. Daga su sai ɗakunan matansu, amma ba san me yake faruwa a ɗakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba na sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce wa kunna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikma. Ayatul lahi shine alqur'ani, wal hikma ita ce sunnar da take faruwa a cikin ɗakunan su, cikin gidajensu. Saboda su suka kaɗe ta da wannan falalar, suka kaɗe ta da wannan abin nan. Mas'ala ta uku ita ce mas'alar da ita Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ambaci wannan hadisin saboda ita. Tunda an gaya mata cewa daga cikin abubuwan da suke yanke sallah, yaqta'u salatar rajul, ce al-mar'atu wal himar wal kalb, da mace da jaki da kare. Saboda haka sai ta ce, za ku daidaita mu da kare da jaki mu mata, bayan gashi ko ina Annabi yana sallah ina kwance a gabansa. Inda a ce mace za ta yanke sallar mutum, da Annabi zai bar ni kwanta gabansa bai sallah. Wannan shine argument din ita Aisha radiyallahu ta'ala anha. To malamai sai suka yi saɓani dangane da wannan matsalar cewa to mace tana idan ta wuce gaban mai sallah, sallarsa za ta yanke, za ta lalace ne ko kuma za ta lalace ba. Maganar jumhur, mafi yawancin malamai, akasarin malamai su ne waɗanda suka tafi akan cewa dan mace ta wuce ta gaban mutum, ba ma mace ba, hatta kare din, hatta abin da ba za su lalata sallarsa ba, ba za su lalata sallar mai sallah ba. Wannan ƙaunin an rawaito shi daga wasu daga cikin sahabbai kamar Usman ibn Affan. In ji magana sa ɗazu cewa la yaqta'u salat rajul rajul, la yaqta'u salat rajul rajul. Usman ibn Affan yana cikin Sahih Bukhari yake cewa Usman ibn Affan wa kariha Usman na Usman ibn Affan yana ganin ba za ta yanke ba. Haka nan Ali ibn Abi Talib, haka nan Huzaifa ibn al-Yaman, haka nan Abu Sa'id al-Khudri, haka nan Ibn Umar, Ibn Abbas. Duk waɗannan suna ganin sallah ba za ta yanke ba dan wani abu ya wuce ta gaban mutum, ma'ana ba za ta lalace ba. Akwai ruwayar da aka yi daga Abubakar da Umar cewa su ma suna da wannan ra'ayi, amma ruwayar bata inganta ba. Daga cikin waɗanda suka zo bayan sahabbai kuma akwai Sa'id ibn al-Musayyib, akwai Abidatu Salmani da Amir ibn Shurahbil al-Sha'bi da Al-Qasim ibn Muhammad da Urwa da Imam az-Zuhri. Kuma wannan ita shine ra'ayin Sufyan al-Thawri da Abu Hanifa da Malik da Shafi'i da Abu Thawr da sauransu. A'imma al-thalatha duka suna kan wannan ra'ayi cewa la yaqta'u salata shay'un, dan wani abu ya wuce ta gaba masallaci sallarsa ba ta ɓaci ba gaba ɗaya. Ibn Umar yake cewa kana yuqalu la yaqta'u salata al-muslimi shay'un, ana cewa babu abin da zai yanke sallar musulmi. Akwai wani riwayar da ake ruwaitowa zuwa ga Annabi ya faɗa haka, amma bata inganta ba. Abin da ya inganta shine mawqufi, magana Abdullahi dan Umar. Abu Dawud ya fitar da riwaya daga Mujalid ibn Sa'id, daga Abil Waddak Jabar ibn Nauf, daga Abu Sa'id al-Khudri, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yace la yaqta'u as-salata shay'un wadra'u mastata'tum. Babu abin da zai yanke sallah, amma Ku tunkuɗe wanda zai wuce gaba iyawarku. Wannan hadisi shi ma bai inganta ba zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda a cikin sanadinsa akwai Mujalid wanda malamai sun raunana shi. Hadisin da yake cin karo da wannan hadisi a zahiri na Aisha shine hadisin Abu Dharr al-Ghifari. Hadisin Abu Dharr al-Ghifari yana cikin Sahih Muslim. Yake cewa yaqta'u salatu ar-rajul idza lam yakun bayna yadayhi qilu akhirati ar-rahl al-himar wal-kalbu al-aswad wal-kalbu al-aswad wal-mar'a. Idan mutum yana sallah bai sanya kwatankwacin itacen sirdi a gabansa ba, jaki ya wuce ta gabansa ko kuma bakin kare ko mace. Sai aka tambayi Abu Dharr, ma balul aswad min al-ahmar min al-asfar min al-abyad, me yasa sai bakin kare? Me yasa sai bakin kare, ba jan kare ba, ba fatsi fatsi ba, ba fari ba, me yasa sai baki? Sai ya ce, ya dan uwana, ni ma na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam me yasa ya ce bakin kare? Ya ce al-kalbul aswad shaytan, bakin kare shaytan ne. Wannan hadisi ne sahihi. To jumhur da suke cewa ba zai yanke ba, abin da zai yanke sallar mutum, suna cewa wannan hadisi mansukhi. Wasu akwai annasikh, akwai mansukh. Yana daga cikin babi na ilimi mai muhimmanci. Babi ne a ilimi mai muhimmanci, ma'rifatun nasikh wal mansukh a alqur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar da Allah ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha idza baddalna ayatan makana ayatin wallahu a'lam bima yunzil. Saboda haka akwai an-nasakh, akan shafe wata aya wani hukunci aka wani hukunci. Akwai shi a alqur'ani, akwai shi a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar da aka sani, musulunci ba lokaci ɗaya ya kammala ba, a hankali a hankali. To wasu hukuncen ana canza su daidai da canzawar lokaci da kuma yadda ake ganin ya kamata. Ya suka giya, ya kaga yadda hukuncin ta taho, bai taho gaba ɗaya ba, har aka kai ga haramta giya, duk da cewa akwai wanda har yanzu suna jayayya cewa ba giya ba haramta ta ba, ko wanda har yanzu suna cewa ba inda Allah ce ka a sha giya alqur'ani. Ce Allah ce fajta libo ta ku ne sai ma bai ce ko ku sha ba. ‘Yan ƙur'ani wani ai ba abin da ba su faɗa ba. Eh, ba abin da ba su faɗa ba. Saboda sun riƙe alƙur'anin sai da suka ga dama suka yi da shi. Sai da suka ga dama suka margwaɗa shi, suka tankwara shi, suka faskara shi yadda suke so. Sai zo na faskara ƙur'ani ce na fassara ƙur'ani. Faskare suke yi ba fassara ba. Saboda haka hadisai ma akwai annasikh al-mansukh, akwai littattafai da yawa da aka rubuta akan annasikh wal mansukh. Annasikh wal mansukh, da wanda aka shafe da wanda ya shafe. To wasu daga cikin malamai sun ce hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha ya shafe wannan hadisi na Abu Dharr. Ba wai ta suka hadisin Abu Dharr ƙarya ba ne, ko ba su yarda da shi ba haka kawai irin yan dagaji da suke, a'a, ta suka yi nas mansukh ne. Hadisin Aisha hukuncin ya canza, dalilin canza hukuncin ko shine hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha. Suka yi hujja da wannan, sai tun daga shi Aisha radiyallahu anha abin da ta fahimta. Akwai hadisai banda na Aisha, banda na Abu Dharr, waɗanda duka suke nuna wannan hukuncin na cewa idan ɗaya daga cikin abubuwan nan uku suka wuce ta gaban mai sallah, sallar ta yanki, wanda za mu zo mu ambace su. Akwai hadisin Abu Dharr, akwai hadisin Abu Huraira, akwai hadisin Abdullahi dan Abbas, akwai hadisin Abdullahi ibn Mughaffal, wanda dukkaninsu kuma sun inganta, kuma dukkaninsu suna magana ne akan wannan matashiya. Idan mutum yana sallah, kare baki ya wuce ta gabansa, ko mace ta wuce ta gaban sallarsa bai sa sutura ba, ko kuma jaki ya wuce ta gaban sallarsa bai sa sutura ba, hadisan suna cewa sallarsa ta yanki. To jumhurin malamai da dama waɗanda suka tafi akasin Bayanin abin da wannan hadisai suka tabbatar, akwai bayanin da suka yi game da hadisan da irin yadda suka fassara su ko suka fahimce su. Daga ciki akwai wannan maganar nasku, to hadisin Aisha ya shafe waɗancan hadisai. Abin da yasa suka ce hadisin Aisha ya shafe, suka ce Aisha da sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tare da shi har ƙarshen rayuwarsa. Saboda haka waɗannan sahabbai sun ba da wani labarin abin da ya faru da farko, daga baya kuma Aisha ta ga wani abu da ya kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama ko bata ga canji ba har ta koma, har ya koma ga Allah. Saboda haka hukuncin ya canza daga yadda suka sani. Wannan maslak ne daga cikin hanya ce daga cikin hanyoyin da wasu malamai suka yi mu'amala da waɗannan hadisai. Akwai sauran hanyoyin wanda za mu ji a karatu na gaba insha Allah, yaya suka fuskanci hadisan da suka nuna cewa ga yadda hukuncin yake na waɗannan abubuwa, inda za ku ga yadda malamai suke ta'amuli da abin da aka danganta shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba wai suna masa iban karan mahaukaciya ba, suna bin abu a natse ta babin ilimi. Komai yana da ƙofarsa, ka shigo abu ta ƙofarsa, fatul biyuta min abwabiha. Amma ka ce za ka yi wa ilimi hawan ƙawara, eh, ka san kai ma ai za ka faɗo ne da wato taka, wanda duk ya suntumo daga ƙololuwar bene taka, yana ga zai rai, halaka zai yi. To duk wanda zai wa ilimi irin wannan hawan kawara zai je ko ina ba. Saboda haka insha Allah a karatu na gaba za mu ji maganganun malamai game da wannan mas'ala. Mas'ala ce tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Saboda kana sallah a gida, matarka bom ta zo ta wuce ta gaban ka, to in ka ga sallar ta lalace sai ku yi rigima, ya za ki wuce ta gaban sallar sallar ka ba ta lalace ba, ka ci gaba. Za mu tsaya a nan insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.